Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na ƙasar Yemen sun dawo kan aikinsu, a inda suka fito suka tabbatar wa duniya cewa yarjejeniyar da suka yi da ƙasar America ta riga ta ƙare daga yau ɗin nan. Hakan ya biyo baya ne lokacin da suka lalata jiragen ƙasar America har guda huɗu wanda suka yi dakon mai a daren nan na yau kenan, inda suka ce duk wata yarjejeniya da suka yi da ƙasar America ta riga ta ƙare, ko ta kawo musu hari ko kar ta kawo musu hari, su dai yanzu sun dawo kan aikinsu, kuma ba za su bar jirgin ta ko ɗaya ya wuce ba, ba ma ita ba, da ita da ƙawayenta gabaki ɗaya. Kuma suka ɗau alƙawarin cewa duk wani base ɗinta da yake Gabas ta Tsakiya, to ko da Jamhuriyar Musulunci bata kai mata hari ba, to su fa za su kai musu hari. Wato dai a yanzu haka da ƙasar America tana cikin takunkumi guda biyu. Takunkumi na farko shine ƙara datse bayan yarjejeniya da suka yi tsakanin su wanda ta ɗan sakar musu wata 'yar dama kaɗan, to yanzu sun ƙara dawowa sun datse hanyar su. Yanzu dai jiragen dakon mai wanda ƙasar America take tsata a yankin Gabas ta Tsakiya, to yanzu a ƙasar Yemen ta riga ta dakatar da shi. Idan muka koma kuma na Jamhuriyar Musulunci na Iran kenan, ita ma kuma a yau ɗin nan ta ƙara datse ruwan Hormuz kenan, wanda shi ma gaba ce wadda take ciyar da duniya gaba. Ba iya cewa dai wa'annan datsotsin guda biyu su ne duniya gabaki ɗaya, don wannan abin kaɗai ya isa ya ruguza ƙasar America, ya ruguza yankin Turai gabaki ɗaya. Amma dai a yanzu dakarunmu sun fito sun tabbatar da cewa sun tare har ma sun lalata jirage guda huɗu, kuma suna nan suna ta ƙoƙarin ƙara lalata wasu, da inda kuma suka ɗau alƙawarin tayar da base base na ƙasar America ko da Jamhuriyar Musulunci bata aiwatar ba. Barantana ma muna da yaƙinin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta fara lalata su daga yau ɗin nan zuwa safen nan, kuma sun ce za su ci gaba da kai hari ƙasar mamaya kenan. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a. Jamhuriyar Musulunci mai ba maza aiki, wato mai ba maza aiki. A yau dai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara fitar da wani sabon makami guda ɗaya ne, amma ga baki ɗaya babu inda bai nuna musu ba za a kai musu hari ba. Guda ɗaya ne fa ta harba, su kansu ba su tabbatar da guda ɗaya ba ne, amma a lokacin da ta harba shi, ga baki ɗaya Western media da tasoshinsu ba inda bai nuna cewa ga hari yana sauka a wannan gurin ba. Babu shi a ƙasar mamaya, babu shi ga baki ɗaya. Suna nan suna jira, har sun umarci mutanensu wasu su ƙara guduwa, wasu kuma su shiga ramin ƙarƙashin gada ƙasa, ba su daddara ba kenan. Cikin ikon Allah, ashe wannan makamin mai kama da tauraro mai wutsiya, wato a fatatiri ne ko fatatu, ashe shi kaɗai ne wanda ta yi amfani da shi shekaran jiya ɗin nan guda ɗaya. Shi ɗaya ne ta harbo ga baki ɗaya abubuwan tsaronsu, ko kuma ce ga baki ɗaya abin da yake nuna musu cewa za a kawo musu hari, sai da ya nuna cewa babu inda Jamhuriyar Musulunci ba ta aiko makamai a yankin Gabas ta Tsakiya ba. Kawai sai aka hango guda ɗaya, ga shi, shi kaɗai ne, shi kaɗai ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga baki ɗaya hankalinsu ya tashi, kuma inda aka aiko shi ɗin nan ya zo ya faɗa. Amma dai a yanzu yanzu nan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙara sakar wasu, suna nan tahowa a yanzu yanzu ne. Amma dai a wannan wata ta harbo na farkon nan, ashe duk inda kuka ga saron yana ƙara, ko kuma duk inda ƙasar mamaya ta buƙaci kowa ya gudu, su kansu ba san da cewa guda ɗaya ba ne. Shi makamin ba wai yana tafiya a sararin samaniya ƙasa ƙasa ba ne, sai ya bar wannan sararin samaniyar gabaki ɗaya, ya tafi inda ake so ya tafi ɗin, sannan ya juyo. To idan ya juyo ne ya saiti ƙasar mamaya, to duk wani matakan tsaro, duk wani iya system nata da Iron Dome ɗinta zai nuna cewa ga hari nan yana zuwa ko a ina yake. Saboda ta yadda ya bar sararin samaniyan nan ya tafi wata sararin samaniya, a lokacin da ya juyo ne sai ya nuna musu cewa ga su nan ga baki ɗaya ba inda ba za a ka hari ba. Ashe guda ɗaya ta yi amfani da shi, kuma gashi nan ya zo ya dira inda ake so ya shiga, kuma ya musu ɓanna. Amma dai a yanzu ta sako missile Fattah 1 kenan, wanda shine za ta ba su aiki tare da shi. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Jamhuriyar Musulunci ta tayar wa maza hankali, ta gagari maza, ko kuma ce sun buga, sun buga, sun batta. A ci gaba da Alhamdulillah jama'a, wato dan kunar bakin wake, wato Kim Jong Un, shugaban Koriya ta Arewa, ya fito ya tabbatar wa duniya cewa zai ba Jamhuriyar Musulunci makamin nukiliya daga cikin makaman nukiliyan da ya ƙirƙira. Makamin nukiliya ce zai bata, ba faɗe ba, yace daga cikin wanda ya ƙirƙira, tunda dai ya fahimci cewa an sa ta gaba ne domin wai kar ta ƙirƙiri makamin nukiliya, to kar ma ta kirkiran, shi zai san mata daga cikin nasa. To kun ga 'yan kunar bakin wake wanda su ba sa ƙaunar cewa ma a zauna lafiya. In dai akan ƙasar America ne, su so suke kawai ta fashe daga yanzu. Amma fa cikin ikon Allah kuma Jamhuriyar Musulunci ta fitar da wani makami wanda yana kama da nukiliyan, dan mafi akasari gidajen tasha, gidajen yada labarai na Turai sun ɗauko sun tabbatar da cewa makamin nukiliyan Jamhuriyar Musulunci ne, duk da ita kun san da cewa ba ta faɗa sai dai ta yi shiru. Amma jama'a, kuna tunanin cewa irin wannan azababbun makamin da Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira, wanda babu kalarsa a duniya, wanda a yanzu ne ake ganin irinsu, wanda yake da wannan fasahar, kuna tunanin cewa bai da nukiliya?
Amma in har hankalinka da tunaninka ya baka ba ta da nukiliya, to gaskiya baka bibiyar yaƙin nan, kuma baka bibiyar irin makaman da take amfani da ita. In dai zaka yi amfani da dogon nazari, to Jamhuriyar Musulunci ba wai makamin nukiliya ba, abin da yafi ƙarfin makamin nukiliya ma tana da shi. Amma dai Kim Jong Un ya fito ya tabbatar cewa zai san mata daga cikin nasa wanda ya ƙirƙira domin taya ta barazana daga Turawan nan. Nan take ƙasashen Turai da kuma Benjamin Netanyahu suka fito suka nuna tashin hankalinsu akan abin da ya faɗa, kuma sun tabbatar da cewa zai aiwatar. Dan a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, da shi da shugaban ƙasar China suna nan suna ta aiko taimako, duk da Jamhuriyar Musulunci bata nema ba, amma dai suna nan suna ta ƙoƙarin shiga gadan-gadan, musamman ma wannan fa, musamman a cikin tsakanin yau da tsakanin jiya da shekaran jiya kenan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Amma dai mahaukaci, ko kuma in ce wanda ya nuna ya fi su hauka, wanda ya fi ƙasar Iran ɗin hauka, wanda ya tabbatar da cewa shi ƙoƙari yake kawai tafasa ta ƙone, saboda haka.